Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkamu da wannan yammaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa gwamnatin Najeriya ta tabbatar da kama 'yan ta'adda a filin jirgin saman Katsina bayan dawowarsu daga ƙasar Saudiya. Kotu a India ta yanke wa 'yan fashin tekun Somaliya su 44 hukuncin ɗaurin rai da rai. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar cewa dakarun ƙasarsa za su lalata gadoji da tashoshin lantarkin Iran idan har ta sake taɓa wani jirgin ruwa a Hormuz. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta tabbatar da kama wasu mutum bakwai da ake zargin manyan kwamandojin 'yan ta'adda ne na ƙungiyar Boko Haram da ISWAP jim kaɗan bayan sauka daga filin jirgin saman Katsina, arewa maso yammacin ƙasar, daga Saudiya. Kafin wannan kamu dai an yi ta zargin gwamnatin jihar ta Katsina da ɗaukar nauyin wasu 'yan ta'adda zuwa sauke farali, zargin da ta musanta har ma ta ɗauki mataki akan wasu daga masu ikirarin. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Majiyoyi sun ce jami'an kan iyaka sun yi amfani da na'urar tantance shaidar mutane ta zamani wacce ke haɗe da bayanan hukumar NIMC da ta Interpol wajen gano fuskokin waɗannan 'yan ta'adda. An ware su cikin sirri sannan aka karkata su zuwa Abuja domin gudanar da bincike. Wannan lamari ya tayar da tambayoyi masu yawa kan yadda aka yi waɗannan mutane da ake nema ruwa a jallo suka sami fasfo da bizar fita daga Najeriya tun da farko. Muhammad Sani Makigal masanin tsaro ne a Najeriya.
Da wannan bayanai na yatsunsa za a neme sa duk inda yake, sai an kwakwalo sa. To ire-iren wannan shi zai nuna maka hanyoyi wanda yake za a bi ire-iren waɗannan da ya za a yi inda a ce ana da waɗannan bayanai na sirri a kansu, na bayanansu, tun wurin da za a yi masu fasfot sai an je an sa shi a na'ura na zamani a gani shi wane ne wane ne zai fita. To kaga tun nan ma za a kama shi, ba ma sai ya je yayo aikin ba. Sannan kuma ta ya aka yi har ya samu fasfot din? Shine ya je da kanshi ya yi fasfot din ko yi masa aka yi? To duka waɗannan kaga suna jawo ainihin mai sakaci ne ta ɓangaren tsaro a ƙasanmu, wanda yake shi muke kira kullum sai an canza yanayin tsaro na ƙasar ga kahin mu samu abin da muke so.
Ganin cewa a jihar Katsina aka yi ram da waɗannan mutane, ga kuma zargin da ake yi wa gwamnatin jihar na ɗaukar nauyin wasu 'yan ta'adda zuwa sauke farali, na nemi ji daga gare ta, amma haƙata bata cimma ruwa ba.
Don gashi da Michael Kuduson. A nan 'yan bindiga sun sace akalla mutum 40 a wasu ƙauyuka da ke karamar hukumar Maru ta jihar Zamfara, inda shugaban karamar hukumar Bello Jabaka ya tabbatar da faruwar lamarin kuma ya bayyana cewa suna ƙoƙarin neman ƙarin jami'an tsaro domin ceto su. Ana ci gaba da tafka muhawara tare da bincikar kamfanin mai na Najeriya kan makudan kuɗaɗe har naira tiriliyan 7 da biliyan 13 da ya kashe, wato da sunan abin da ya kira tsaron makamashi ko tabbatar da wadatar su, a wani rahoto da ya fitar. Masu kushewa da jam'iyyun hamayya na ƙasar na neman a gudanar da bincike mai zaman kansa cikin gaggawa. Suna masu zargin cewa waɗannan makudan kuɗaɗen tallafin man fetur ne da aka yi ikirarin cewar a farko, wato cirewa a farkon mulkin shugaba Tinubu. Ko yaya wannan tsaron makamashi yake, kuma me yasa yake cinye makudan kuɗaɗe? Domin yi mana fashin baki, Dr. Jerry Ishaya, kwararre a fannin tattalin arzikin makamashi, ya yi mana tsokaci.
Batun nawa aka kashe ko nawa ya kamata a kashe akan tsaron makamashi wata ne batu daban. Idan ka duba report da NNPC ta hitar da shi, bayanin da ta ba da shi akan kuɗaɗen da ta kashe akan tsaron makamashi, akwai abubuwan da ta yi magana a kai wanda ya hada da exchange rate, wato nawa aka canza a kan dala. Sannan bayan haka akwai inda ake duba oil facility, wato inda akwai bututun mai ko infrastructure ko NNPC misali inda take da wurin da ake ajiyar mai ko pipeline da ake transporting mai, akwai kuɗaɗen da ake kashewa don a kare su, ko kuma inda ake samun ita crude din, ya kamata a kare su gaba ɗaya. Ana bukatan physical security inda ake, sannan ana bukatan samun ita man a yawace ko da nawa take.
Dr. Jerry Ishaya, kwararre a fannin makamashi a Najeriya. Har yanzu muna Najeriya, inda Majalisar Wakilan Kasar ta bada umarnin bincikar dukkanin kadarori da kuɗaɗen da hukumomin gwamnati suka kwato daga shekarar 1999, lokacin da ƙasar ta koma tsarin dimokuraɗiyya, kawo yanzu. Ƙungiyar Fulani makiyaya ta Afirka da aka fi sani da Association for Development Na ɗaukar matakai wajen samarwa ƙungiyar mafita sakamakon wasu matsaloli da 'ya'yanta ke fuskanta a wasu ƙasashen da ke yankin. Rilwanu Shehu Usman daga Kamaru ya aiko mana da wannan rahoto.
A shekarun baya-bayan nan ana yawan ganin Fulani makiyaya da kan yi ƙaura daga Najeriya zuwa wasu ƙasashen Afirka ta Tsakiya, wani abin da ya tilasta wa ƙungiyar Fulani makiyaya ta Afirka ɗaukar matakai don yi wa tufkar hanci. Alhaji Salihu Abba shine wakilin ƙungiyar daga Najeriya.
Burti mawɗi mawɗi ɗo ha Najeriya.
A Najeriya muna da manyan burtalai na dabbobi, amma rikice-rikice ya yi yawa, shi yasa makiyaya ƙaura zuwa wasu ƙasashe na Afirka ta Tsakiya domin samun mafita.
Ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar na ƙasar ta Kamaru, Alhaji Halidu Manu, ya ce akwai yiwuwar irin wannan ganawar ta samar da mafita.
Abin da muka yi dai yanzu, idan za su zo, za su ƙetare suka wani ƙasa, za su sanar da ƙasashen biyu wajen da suka tashi, wajen da za su je, domin za a ba su wani takarda. To kafin a tsara musu burtali.
Uwar gida Aisha Umaru Ibrahim, wakiliyar ƙungiyar daga ƙasar Chadi, ta bayyana irin nasu ƙalubale.
Leddi Chad min ɗon mari miliyon.
A ƙasar Chadi muna da dabbobi sama da miliyan 160, kuma suna fuskantar matsaloli na sata wajen kiwo da burtali sakamakon rashin tsari.
Manufofin ƙungiyar shine kaucewa ƙalubale da Fulani makiyaya ke fuskanta daga barazanar barayi da kan sace musu dabbobi zuwa wasu ƙasashe, da samar da burtalai na bai ɗaya tsakanin ƙasashen, da rage ƙaura da Fulani ke yi don baiwa 'ya'yansu damar karatu na zamani. Rilwanu Shehu Usman, Garwa, RFI.
To daga Kamaru sai mu je Burkina Faso, inda gwamnatin ƙasar ta kaddamar da gagarumin shirin yaƙi da matsalar fyaɗe ga yara ƙanana ta hanyar umartar ma'aikatan shari'a da su tsaurara hukunci ba tare da sassauci ba. Wani rahoton ƙungiyar da ke sa ido kan rikice-rikice ta ACLED ya nuna yadda gasar haƙar ma'adanai tsakanin 'yan bindiga da jami'an tsaro ke ƙara rura wutar rikici a yankin Sahel. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
A cikin wani rahoto da ta fitar a wannan Laraba, ƙungiyar ACLED ta ce ƙoƙarin riƙe iko na yankuna masu albarkatun ƙarƙashin ƙasa tsakanin ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi, musamman JNIM mai alaƙa da Alƙaida da ISIS da ke da'awar kafa daula a Sahel da 'yan awaren Abzinawa na FLA da ke neman ɓallewa a arewacin Mali da ƙungiyoyin sa kai da ke goyon bayan gwamnati, musamman VDP a Burkina Faso, da kuma dakarun gwamnatocin Burkina Faso da Mali da kuma wani ɓangare na Niger da abokan hulɗarsu na sojin hayar Rasha na ƙara zafafa taɓarɓarewar tsaro da ƙasashen yankin ke fuskanta. ACLED ta ce a baya-bayan nan an samu tashe-tashen hankula masu nasaba da ƙoƙarin iko da wuraren haƙar ma'adanai, galibi zinare, har sau 44. A Burkina Faso, rahoton ya mayar da hankali kan Inata da Bungu da Solhan. A Mali kuwa, wuraren haƙar zinare na Talhandak da Tinzaouaten da Intahaka da kuma da yawa daga yankunan Kayes da Sikasso. A Nijar, lamarin ya shafi ma'adanan Samira da kuma Bangu da Mbanga.
An gaishe da Ahmad Abba. Jam'iyyun adawa da ƙungiyoyin fafutuka a Chadi sun nuna damuwa bayan fitowar rahotannin kasancewar dakarun Rasha da na kamfanonin tsaro na Turkiyya arewacin ƙasar, musamman bayan janyewar sojojin Faransa a farkon shekarar 2025. Labaran na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Kotu a birnin Mumbai ta yankewa wasu 'yan Somaliya 44 hukuncin ɗaurin rai da rai bayan kama su da laifin fashin teku a gaɓar ruwan ƙasar tare da yin garkuwa da ma'aikatan jiragen ruwan Indiya. Ga Hauwa Halliru Gwangwazo ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Wata kotu ta musamman a birnin Mumbai ce ta yanke wa 'yan Somaliyar hukuncin ɗaurin rai da rai bayan samun su da laifin fashin teku na jiragen ruwan Indiya guda biyu a mabambantan lokuta. Wannan hukuncin shine irinsa na farko da ƙasar ta yankin Asiya ke ɗauka ƙarƙashin sabuwar dokar ta samar a shekarar 2022 ta hukunta masu aikata laifuffuka a teku. Tun shekarar 2023 ne aka fara shari'ar, lokacin da masu fashin tekun Somaliya 35 suka ƙwace iko da wani jirgin ruwan Indiya, yayin da a watan Maris ɗin shekarar 2024 ma wasu ƙarin 'yan Somaliyar tara suka aikata makamancin wannan laifi. Masu shigar da ƙara sun ce a wancan lokaci 'yan fashin tekun sun yi garkuwa da ma'aikatan jirgin ruwan tsawon kwanaki 3, har ma suka buƙaci a biya su kuɗin fansa tare da barazanar kashe su. Dukkanin mutane 44 da ake zargi sun amsa laifinsu, duk da shawarar kin amincewa da wani lauya da ke da alaƙa da ofishin jakadancin Somaliya Indiya ya ba su, saboda zargin cewar za a azabtar da su a gidan yari. Ganin yadda hukumomin New Delhi suka yi watsi da buƙatar mayar da su.
Gida don fuskantar hukunci a can.
Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna cewa Afirka ta zarce Asiya wajen yawan mutanen da ke fama da yunwa, inda mutum miliyan 309 ke cikin mawuyacin hali, yayin da Asiya ke da mutum miliyan 292. Matsalar ta samo asali ne daga tashe-tashen hankula da sauyin yanayi da suka lalata amfanin gona, musamman a ƙasashen da ke fama da yaƙe-yaƙe. Da magance wannan, majalisar ta yi kira da a gaggauta zuba jari a fannin noma da tsaro, musamman ta hanyar inganta tsarin ban ruwa da kare manoma. Shugaba William Ruto na ƙasar Kenya ya jaddada cewa gwamnatinsa ba za ta lamunci ɓata gari su ƙwace zanga-zangar lumana ba, yana mai umartar jami'an tsaro da su kare rayuka da dukiyoyin jama'a ga masu wato daga masu fashi da barna. Babban To labarin na zuwa ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da ke halartar taron ƙungiyar ASEAN a ƙasashen kudu maso gabashin Asiya ya ce har yanzu a shirye suke su ci gaba da tattaunawa da Iran don kawo ƙarshen yaƙin da suke fafatawa ta hanyar diplomasiya. Sai dai Rubio ya zargi Iran da rashin cika alkawarin kiyaye sharuɗan da suke cimma matsaya a kansu. Ga kaɗan daga cikin fassarar kalamansa.
We are open-minded and always willing to engage.
Ko da yaushe a shirye muke mu kawo ƙarshen saɓanin da ke tsakaninmu ta hanyar tattaunawa. Kuma wannan matsayi namu bai sauya ba ko akan Iran. Sai dai duk da ƙoƙarinmu da ita Iran ɗin na tattaunawar kai tsaye da kuma ta hanyar masu shiga tsakani domin dai warware wannan rikici. Abin takaici, duk da mun cimma matsaya kan batutuwa da dama, nasu ɓangaren ya gaza cika sharɗan da muka amince da su.
Unfortunately, so far, even though we have reached agreements, they have not kept their commitments.
Fassarar kalaman sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio. To anan shugaban Amurka Donald Trump ne ya gargaɗi Iran cewar duk lokacin da ƙasar ta kai hari kan wani jirgi a mashigin Hormuz, dakarun Amurka za su mayar da martani ta hanyar lalata gada ɗaya ko tashar lantarki a Iran, har ma da waɗanda ke cikin babban birnin ƙasar Tehran. Wannan barazana ta zo ne bayan rushewar yarjejeniyar tsagaita wuta, wanda hakan ya sa rikicin da ke tsakanin ƙasashen biyu ya sake rincaɓewa tare da jefar juna da makamai a 'yan kwanakin nan. To anan magajin garin birnin New York ne na ƙasar Amurka, wato Mamdani Zohran, ya ce ya tabbata birnin bashi da hurumin kama firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu domin miƙa shi ga kotun ICC kan laifukan yaƙi da ya aikata ga al'ummar Falastinu. Don haka ya roƙi gwamnatin tarayya ta aiwatar da kaman. Shugaban Amurka Donald Trump dai ya yi watsi da duk wani batu na kama Netanyahu, amma a wani saƙon bidiyo Mamdani ya ce ba sa maraba da firaministan na Isra'ila a New York.
Benjamin Netanyahu is a war
Benjamin Netanyahu mai aikata laifukan yaƙi ne wanda ya tsara mummunan kisan ƙare dangi ga al'ummar Falastinu. Shi ke da alhakin kisan mutane sama da 73,000 da kuma naƙasa dubban ƙananan yara. Ya bar Falastinawa mara adadi cikin bala'in yunwa da kishin ruwa saboda toshe duk hanyoyin abinci da agajin jinƙai isa gare su. Ya harbe ɗaruruwan ma'aikatan agaji da 'yan jarida. Akwai dalili da ya sa kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta bayar da sammacin kama shi. Kamar yadda na faɗa a baya, ni na yarda da ICC, kuma ya kamata a kama Benjamin Netanyahu a yi masa shari'a saboda laifuka da ya aikata, kamar yadda zan yi ga duk wanda ICC ke tuhuma. A bayyane yake ba mu da hurumi ƙarƙashin doka na mutunta wannan sammacin, amma gwamnatin tarayya tana da shi, kuma ina kira gare su da su mutunta kiran ICC tare da aiwatar da wannan sammacin. Kuma ina so in bayyana cewa ba ma maraba da Benjamin Netanyahu a birnin New York kamar duk wani mai aikata laifukan yaƙi da ake nema ruwa a jallo.
Any other war criminal at large.
Fassarar kalaman magajin garin birnin New York na ƙasar Amurka Mamdani Zohran. To a nan ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ce ta sanar cewa ta tafka asarar sama da dala biliyan 35 sakamakon fafatawar da take yi da Iran, inda kuɗaɗen suka tafi wajen samar da wato wajen asarar makamai, jiragen yaƙi marasa matuƙi da kuma gudanar da ayyukan soji na yau da kullum. Wannan asara ta sanya ma'aikatar neman ƙarin tallafin kuɗi na dala biliyan 200 daga majalisar dokokin ƙasar, yayin da rahotanni suka ce baya ga kuɗi an kuma fuskanci asarar rayukan sojoji da jikatar wasu kusan 100 sakamakon har-haren ramuwar gayya daga ɓangaren Iran. Halin yanayi a Turai ya ɗauki sabon salo mai firgitarwa, inda yankunan kudanci ke cin wuta saboda tsananin zafi, yayin da yankin Balkans kuma ke fama da mummunar guguwar kankara. A ƙasar Spain, gobarar daji ta bana ta tilasta wa dubban mutane ficewa daga muhallansu, yayin da a Faransa kuma aka tabbatar da mutuwar jami'an kwana-kwana guda biyu lokacin da suke ƙoƙarin daƙile gobara a yankin Gironde. A ɗaya ɓangaren kuma sauyin yanayi ya juya zuwa ga zubar dusar kankara da iska mai ƙarfi a ƙasashen arewacin Macedonia da Kosovo, lamarin da ya raunata.
Da mutane da dama tare da lalata gidaje. Masana kimiyya sun yi gargaɗin cewa wannan rashin tabbas na yanayi na da alaka kai tsaye da sauyin yanayin da nahiyar Turai ke fama da shi, wanda hakan ke barazana ga rayuwar bil'adama da tattalin arziki.